Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mu wuni lafiya. Ina son na yi amfani da wannan dama na ja hankalin al'umman Najeriya, especially wato ministan communication, Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Sheikh, wata musiba ta shigo Najeriya kuma an rasa yadda za a yi maganinta, wato shine TikTok. TikTok wani social media platform ne, ban sani ba ko kana sane da shi. Wannan platform ya ba da dama mutane suna recording video suna sanyawa akan wannan platform. Kowane irin video mutum ya saka babu matsala. A sakamakon haka, wannan abu ya ba wa mata da dama license, da maza da samari da matan aure, dama na su saka video kowane iri, including videos na tsiraicinsu ko kuma bidiyo na wani baɗalarsu ko wani bidiyo na wani abu da suka aikata a cikin gida a matsayinsu na ma'aurata. A yau a TikTok matar aure tana iya fitowa ta nuna hoton mai gidanta yana tattaɓa wasu sassan jikinta. A yau a TikTok yara wanda ba su kai shekara 18 ba za su hau kan TikTok su sanya bidiyo kuma ka gansu a cikin siga wadda bata dace ba. Muna ganin cewa illar da TikTok yake haifarwa yanzu a Najeriya ta kai matsayin a banning ɗin TikTok daga Najeriya, domin illar da zai haifar mana nan gaba sai mun ɗauki shekaru da dama kafin mu wato farfaɗo daga irin illar da ya mana. Sheikh, countries irin su Bangladesh, Pakistan, India, China sun yi banning ɗin TikTok gani da yadda yake kawo musu matsala a cikin al'umma. Ƙasar China, wanda ya ƙirƙiro TikTok daga ƙasar China ya fito, amma ba su ji tsoron banning TikTok ba saboda suna ganin ba shi da amfani ga rayuwar mutanensu. Don haka mu ma ya taɓa addininmu, kuma mutane suna amfani da shi suna rashin ɗa'a. Musamman yanzu an fara amfani da shi ana cin mutuncin musulunci, ana cin mutuncin malamai. Da mutumin da ba shi da murya yanzu zai iya amfani da wannan platform ya fito ya faɗi duk abin da yake so. Don haka muna roƙonka don Allah don Annabi, mai amfani da umarnin da manzon Allah ya faɗa, wato na hana ɓarna, wato da yaɗa alfasha. Duk abin da za mu yi don mu hana, hakkinmu ne mu hana, kuma sai Allah ya tambaye mu. Allah ya sa kana gurin da zaka iya hanawa, kamar yadda gwamnati ta hana amfani da Twitter, to gwamnatin Najeriya za ta iya hana amfani da TikTok don zaman lafiyar 'yan Najeriya kuma don tsare mutuncin 'yan Najeriya. Kuma Sheikh, yana da kyau ka samu lokaci ka duba wannan platform don ka gane wa idonka irin abubuwan da suke faruwa na barna akan wannan platform. Kuma ka sani cewa Sheikh, duk 'yan Najeriya da suke da mutunci da kima sun yi condemning wannan platform ɗin kuma ba sa alfahari da shi. Kuma sannan muna ganin illar da zai haifar akan 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah kaɗai ya san adadinta. Don haka muna roƙonka da dan Allah dan annabinsa, albarkacin 'ya'yanmu, albarkacin musulunci, ai duba akan wannan lamari. Wannan platform na TikTok mun yi nasiha, mun yi nasiha, bata samu shiga ba, amma muna roƙonku ya kamata kuma ku ɗauki mataki domin a samu maslaha. Allah ya baka iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na je na dawo, kalla abin da na kawo. Na je na dawo, kalla abin da na kawo. Na je na dawo, kalla abin da na kawo. Na je na dawo, kalla abin da na kawo.
Super, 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 Siba zuka.
Sagadat. Na je na dawo, kalla abin da na kawo. Na je na dawo, kalla abin da na kawo. Na je na dawo, kalla abin da na kawo.
Wannan har ma shi wannan mai kuɗi yake cewa ma ci anan kuma mace a can. Eh, ba na ma tsammanin ma akwai kiyaman, kuma ma in akwai ta, to in an je muna da rabo mai girma sama da yadda muke da ita a nan. Tunaninsa kenan. Kuma akwai masu irin tunanin nan da yawa, yadda suka ci a nan sun zata can ma haka ne. An fahimta? To sai ce mai yiwuwa irin abin da ka faɗa zai iya kawo maka matsala. Ina ma da ka shiga gonanka kaga Allah ya wadata ka da arziki, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allah, masha Allah, ka faɗi wannan kalmar, ina ma da haka, sai baka faɗa ba. Daga nan sai Allah ya turo bala'i, gona ta lalace, ya koma talakan talakawa, ya lalace. To duk kuɗinka ba a yi ma Allah gatsi ko kuma a nuna an isa. Da zaran ka nuna ma Allah isa, kujera ce wacce baka isa ka hauta ba, Allah kaɗai ke hawanta. Domin Allah kana iya saba masa ya baka ka daɗe kana saba masa, amma da ka zo ka ce duk duniya ba wanda ya isa sai ni, to daga nan ka hau kujeran da ba za a baka ba. Dan shi ma Fir'auna haka yi. Fir'auna ya daɗe yana sheƙa yayansa, yana kashe Banu Isra'ila, yana yanka jarirai. Duk wannan gonar Allah ya bashi, ya daɗe yana yi.
Yana sawa ana bautar da mazan Banu Isra'il, ya sa a yi wannan, ya yi kaza, duk abubuwa da yana ta'addanci Fir'auna ba wanda bai yi ba. Amma Allah bai hallaka shi ba sai da ya hau kujeransa, da yake cewa fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinki, in ma akwai wani to ni ne sama da shi. Yana faɗin wannan kalmar to shikenan, daga nan Allah ya ce to lokaci yayi, lokaci yayi da za mu buga da kai. Ƙarshe kuma sai ya hallaka, ko ba haka ba? To haka Allah yake lamuransa, haka Allah yake lamuransa. Shi yasa annabi ya faɗa yake cewa kaga girman kai, girman kai rawanin Allah ne. Ba ana cewa girman kai rawanin siya ba, to akan ka ne tsiyar take, amma shi a wajen Allah ɗaukaka ce. Girman kai daga cikin sunayen nasa ma akwai almutakabbiru, mai tsananin girman kai. Sannan jiji da kyau alkyabbar Allah ce. Shi ya isa ya nuna ya isa. Shi yasa in an zo kiyama ma zai ce limanil mulkul yau, waye ke da mulki yau a hannunsa? Sai ce lillahi alwahidul qahhar. Ba wanda zai ansa, Allah kadai shine ke da mulki rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ɗauko wannan riga ko rawanin ya daura ta Ubangiji, Allah sai ya taka shi, kowaye sai Allah ya taka shi. Yasa duk iya sabanka da iya shegenka kaka kusanto kujeran Allah, nan ne in ka taka ba za a baka ka sha ba. Lalle ajalinka ya kusa. Allah ya samu dace. To saboda haka a nan abin da ya faru kenan. Allah sai mala ya ce fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'azzimu al-fuqara wa yukrimuhum. Annabi ya kasance yana yawan girmama talakawa, sannan yana yawan karrama su. Idan ya ga talaka yakan jina shi ne. Jama'a kun fahimta? Har ma ana cewa ba a gane majalisin annabi cikin sahabbansa, ba a gane wajen zaman manzo Allah. Idan ka zo ka tadda annabi cikin sahabbansa, sai ka tambaya an ce waye manzon Allah sannan nuna mashi. Ma'ana wajen zamansa ɗaya yake da wajen wa zaman sahabbai. Amma nan ka zo kujeran wasu malaman kana zuwa za ce zauna ƙasa, zauna ƙasa, ba ku da girman manya, zauna ƙasa. Allah ya sa mu dace. Sai malaman da sunna ta ratsa su sosai. Su ko in ka je da ka zauna ƙasa ya ce zauna, ka shi ka zauna kujera, ba masu ka zauna kujera. Allah ya ji ka Albani ba kai saka mai wannan ba, kana zuwa ce kujera za ka zauna. Ka zauna kujera. A ƙasa kuma a kan me za ka zauna a ƙasa, ga kujera, ai ta kowa ce. Ai ta kowa ce. Wancan a ofishin siyasa ne ake na yan ofishin sarakuna. Shine idan ka shigo sai a ce to dole sai ka duka, ko ba haka ba, a zuwa a yi gaisuwar sarki, ka isa ka zauna akan kujera, sarki na kujera, baka isa ba. To shi manzo Allah shi a ɗabi'ansa ba ruwan shi, yana tare da talakawansa a koda yaushe, yana kuma jin daɗin rayuwa da su. Shi yasa a kullum ma yana addu'a yana Allah ka kashe ni cikin talakawa, sannan ka tayar da ni cikin jerin talakawa, domin su ne mafi yawanci alheri yake tare da su. Mafi yawanci an fi samun masu bin Allah a cikin wa, a cikin talakawa ne. Malam sai ya ce walamma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadinati, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina, hajaru ma'ahu, sai suka yi hijira tare da annabi. Suwa su wannan dai talakawa, wayannan dai talakawa marasu galihu. Fakanu fi sifatil masjidi, fi sifatil masjidi, sun kasance a cikin sifa ta masallaci, muqimina, suna tsaye cikin masallacin, mutabattilina, suna masu bauta ma Allah a masallacin. Wani masallaci kenan? Masallacin garin Madina. Fasammu ashabu sifati, sai aka sa musu suna fasummu ashabu sifati, sai aka sa musu suna ma'abuta sifa. Zaka jana ashabu sifa, ashabu sifa. Fakana yantami ilaihim man yuhajiru min alfuqara'i, ya kasance dukkan wanda ya hijira daga talakawa cikin su yake zuwa ya zauna, hatta kasaru, har sai da suka yi yawa a masallacin wa, masallacin manzala. An ka je karanta cikin Riyadus Salihin zaka ji an ce maka sun taho daga garin Madina saboda tsananin talauci, wani ko takalmin sawa bai da shi, wani kuma yana da takalmi wando kaɗai yake da shi bai da rigan sawa, haka yake yawo ba riga. Wani kuma yana da riga ta ɗan rufe zuwa gwiwansa bai da wandon sawa, haka suke yawo suka zo garin Madina, haka suka zauna a ɗan garin Madina, cinsu da shansu yana hannun manzan Allah sallallahu. Haula ishahadu ma a'adda Allahu li awliyaihi min al-ihsani Wa'innan sun shaida abin da Allah ya yi musu alkawari na kyautatawa ga waliyansa na.